أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu wanda muka kira Daga Magabata, inda muke kawo muku halaye da ɗabi'u daban-daban na magabata, mu kuma kawo muku ayoyi na Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka kwaɗaitar game da ɗaya daga cikin wannan ɗabi'un da muka kawo muku. A ƙarshe kuma mu kawo muku wasu daga cikin ƙissoshi na wannan ɗabi'a ko siffa ta magabata. Yau ma kamar kullum mun zo muku da sabuwar ɗabi'a, sabuwar halayya wadda Alƙur'ani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duka sun yi kira zuwa gare su. Su ma sahabbai sun siffantu da wannan siffa. Wannan kuma siffa ita ce alƙana'a. Ga Larabci ana kiranta alƙana'a, da Hausa kuma malamai suka fassara ta cewa wadatar zuci. Wadatar zuci, me ake ce ma wadatar zuci? Malamai suka ce wadatar zuci shine ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka. Kada ka yi tsinkaye da linƙaye a kan abin da Allah ya ba wani. Idan ka yi haka, sai ka zo abin da Allah ya baka sai ka rena shi. Don haka ashe wadatar zuci yadda da halin da kake ciki. Halin da kake ciki na talauci ne, ko na wadata ne, ko na ilimi ne, ko na lafiya ne, ya kasance dai ka yadda da abin da Allah ya baka. Idan ka yi yadda da abin da Allah ya baka, kai ne mawadaci. Ba kuɗi ba ne. Algina ginan nafs, wadata, a ce mutum yana da wadata, yana da arziki, shine wadatar zuci. Don haka ka yadda da abin da Allah ya baka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa takun min aganan nasi, sai ka kasance daga cikin mafi wadatuwan mutane. Zaka ga wani yana da kuɗi, yana da dukiya, ga ta nan ba a san iyakarta ba, shi ma bai san iyakarta ba, amma da Allah cire wadatar zuciya a cikin zuciyar shi, sai ya zama yana jin talauci a cikin zuciyar shi, wal iyazu billah. Don haka mu sani cewa Allah shi ke azzartawa, shi ke talautawa. Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai azzartawa, ma'abuci ƙarfi na gaske. To don haka in za ka roƙa, ka roƙi Ubangiji ya azzarta ka, kada kuma ka kama ganin laifin Ubangiji. Allah ya azzartawa ne, kai bai azzarta ka ba. Yana yiwa wadatar da kake gani da kuɗin da kake gani gare shi, sai da ya yi hasara wani abu, ƙila bai da lafiya, kai kuma Allah ya baka lafiya. Shi kuma da Allah ya ba kuɗi, yana yiwa baya da ilimi, jahili ne, kai kuma Allah ya azzarta ka da wadatuwa ta ilimi. Ƙila shi wannan bai da 'ya'ya, kai kuma Allah ya azurta ka da 'ya'ya. Almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Don haka kowa da ka gani, Allah akwai hikima da kyauta wadda ya mashi wadda bai wa wani ba. Don haka ka koma zuwa ga Allah nan. Allah shi ke rabawa, shi ke a hanawa. Allah ke cewa la tamuddanna ainaka, kada ka riƙa juya idanunka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratul hayatid dunya, waɗanda ni miƙa musu, ni azurta su da wata abin nan daudar duniya, kana ganin ita ce. Kada ka yi haka. Akwai abin da Allah ya maka, akwai kyautar da Allah ya maka. Don haka a ko da yaushe ana son mutum ya zama mai wadatar zuci. Babban misali na wadatar zuci shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka za mu ga hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, take cewa wata rana sai a yi kwana 3, kai ma wani hadisi take cewa sai mun gani farin wata, alhilal, jinjirin wata har sau 3, ba a aza abinci ba wuta a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato ba a dafa abinci ba a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Urwa bin Zubair dan yayata yake tambata, akan me kuke rayuwa? Ta ce alal aswadaini, akan dabino da ruwa, mu ci dabino mu kwanta. Sai wani lokaci makwabtan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna aiko mashi da nono idan suka yi abin nan, suka yi tatsa, suna aiko ma ma'aiki. Wannan akan shi ne muke rayuwa. Don haka take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ya jera kwanaki ba Ya zama an samu abinci fala-fala a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koke ba, bai ganin wani ya fi shi. Amma mu mutane sai kaga mutum yana kai ƙarar Allah wajen bayan shi cewa yana cikin talauci, yana cikin kaza, yana cikin kaza. Wannan da kake abin nan, wannan yana yiwa ma kafi shi. Ƴaƴanka da Allah ya baka sun fi ƴaƴan shi, kila ma ba a ba shi ƴaƴa ba. Kana da ilimin da baya da, kana da kaza wanda baya da, to me yasa zaka kai ƙarar Ubangiji wajen bawan shi? La ilaha illallah. Don haka mawadatu, za mu ga a cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa ahlus suffa, wanda ake ce ma ahlus suffa, wanda suke cikin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, talakawa ne amma sai fa ibada. Ga talauci amma ga ibada. Yace wajen su 70 daga cikin su ba wanda yake da riga cikakkiya, daga dai mai dan iza, dan abin nan mayafi, sai mai dan gyafto. Wani ma mayafin shi yana kai mai kawai ga kwabru ne, wani in sai ya haɗa shi ya riƙe da hannun shi domin kada a ga al'aurar shi. Allahu akbar. Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wannan bai sa suka butulce ma Ubangiji ba, bai sa suka ga cewa wani ya fi su ba, suka kasa wa Ubangiji ibada. Wannan ibada ce kawai aikin su, ahli suffafa su wajen 70, kamar da Sayyidina Abu Hurairah yake cewa. Amma suna da wadatar zuci, ba su da talauci na zuciya kamar da wasu suke da, suna da kuɗi amma suna da talauci na zuciya. Don haka jama'a, wadatar zuci ita ce ka yadda da kyauta da Ubangiji Allah ya yi maka. Kada a ko da yaushe kana linƙaye, kana ganin wane ya fi ka, kana ganin kaifa abin da Allah ya baka kaifa har yanzu. Idan ka kasance haka to kawa Allah butulci, kawa Allah butulci, kuma Allah fa maɗaukakin sarki zai zo ya kama ka. Har wa yau idan muka koma ga ƙissoshi daban-daban, za mu ga irin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin rayuwar da suka yi lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sai ga waɗanda suke da kuɗi a can Makka sun dawo Madina babu kuɗi. Mutanen Lansarawa na Madina suke ce musu, ku zo mu raba dukiyarmu mu baku, ku zo mu saki matanmu duk wadda kuke so ku aura. Amma daga cikin sahabbai wani ya ce, a'a, ni dai a nuna min hanyar kasuwa. La ilaha illallah. A nuna min hanyar kasuwa, inda kasuwa take. Bai ce a'a shi a raba a bashi ba, sai a nuna mishi hanyar kasuwa, ya wadatu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Ɗan kaɗan. Sahabbai suna rayuwa a cikin talauci da abin duniya ba irin namu ba. Kamar yadda aka buɗa mana duniya, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam talaucin da suke ciki yafi namu, tashin hankalin da suke ciki yafi namu. Mu duba wata rana wata mata ta zo gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, tana neman taimako. Sayyidatina Aisha ba ta da abin da za ta ba ta sai ɗan dabino guda biyu. Aka ce ta tsaga wannan dabinon, rabi tabba wannan yaron nata, rabi tabba wannan yaron nata. Ta yi haka, ta ɗaga ta saka a bakinta, wajen har sun cinye wancan suka nemi ta ba, ta koma tsaga ta ba su. A gidan ma'aiki fa, a ɗakin Aisha babu abinci, amma wannan bai sa Sayyidatina Aisha ta yi yaji ba. Ta je gidan mahaifinta ta ce suna cikin talauci, suna hali na ƙaƙani ka yi. Yanzu mata mu suna yin wannan? Sai 'yan kaɗan, ba mu ce ba za su yi ba. Ana cikin talauci su haƙure, gida ba a ji ba, ta rufa ma mijinta asiri har Allah ya wadatar da su. Don haka haka ake so ka ko da yaushe ka yi haƙuri har Allah ya wadatar da kai. Mun ga kissa kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ga irin halin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ciki na talauci da rashi. Ya duba wurin da ake aje abinci ba komai a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya Umar, me yake saka kuka? Ya ce, ya Rasulullah, irin yadda na gani sarakunan duniya irin su Kaisar, Da azimar Rum, sarkin Rum, irin ya suke cikin wadata, kai kana cikin wannan talauci. Ya ce, ya Umar, wannan duniya ni fa na ɗauke ta kamar matsayin ni matafiyi nake. Matafiyi ne ya zo ƙarƙashin bishiya, ya zo ya huta, in ya huta kuma zai tattara nashi da nashi ya yi gaba, ba wajen zama ba ne. Ƙana'a kenan ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wadatar abin da ya zo a hannun shi shi zai yi. Dan shi ne aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wadatar shi ta zuci ba ya taɓa, bai taɓa aibanta abinci ba, bai taɓa aibanta abinci ba. In ya ga abinci yana so ya ci, in baya so kuma baya aibanta shi, kawai zai tashi. Wannan wadatar zuci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga irin yadda yunwa wani lokaci ta koro shi har ya zo suka je da shi da sahabbai a gidan wani sahabi, amma kuma duka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai butulce ma Ubangiji maɗaukakin sarki akan wannan ba. Don haka jama'a, wannan kenan game da wadatar zuci, game da koma ma Allah, mu yadda da abin da Allah ya ba mu, kada mu kai ƙara Allah, mu ƙanƙantar da mu kanmu zuwa ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure kuma Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Sai mun haɗu a siffa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.